Masanin harkokin siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fage, masanin kimiyyar siyasa ne daga Jami'ar Bayero, ya ce tsarin karɓa-karɓa na mulki babban koma baya ne a tarayyar Najeriya. A cewarsa, hakan buƙata ce kawai irin ta siyasa, ba wai ci gaban 'yan Najeriya ko kuma ci gaban dimokuraɗiyya ba. Yaura TV ta rawaito cewa tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya buƙaci a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 kwaskwarima ta yadda za a rinka gudanar da gwamnatin karɓa-karɓa tsakanin shiyoyi shida da ake da su a ƙasar nan. Atiku, wanda shine ya yi wa babbar jam'iyyar adawa ta PDP takarar shugabancin ƙasa a zaɓen da aka yi a shekarar 2023 da ta gabata, ya kuma buƙaci a yi gyara ta yadda zai zama wa'adi ɗaya mai ɗauke da shekaru 6 shugaban ƙasa yake da damar yi maimakon wa'adi biyu mai ɗauke da shekaru 8. A cewarsa, hakan zai ƙara inganta sauyi a sha'anin dimokuraɗiyya da aka kwashe sama da shekaru 25 ana bin tafarkinta a ƙasar nan. A zantawar Yaura TV da masanin siyasa Farfesa Kamilu Sani Fage, ya ce mayar da wa'adin shugaban ƙasa ya zama guda ɗaya na shekara 6 zai iya haifar da halin ko in kula ga talakawa. Ga dai abin da Farfesa Kamilu Sani Fage ke cewa.
To, a siyasance wannan dai abin da yake nuna kawai bukatu ne na 'yan siyasa, ba wai da zummar dan a gyara tsarin demokaradiyya ba ko kuma dan a kyautata wa jama'a ko dan ƙasa. Su 'yan siyasar mu suna ganin kamar demokaradiyya tasu ce ba ta 'yan ƙasa ba. Don haka duk wani ƙurace-ƙurace da dokoki kawai suna dubawa ne yadda su za su ci gajiyar al'amarin. Misali, yadda shi tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP yake magana shine za a maida yana son a ce yana karɓa-karɓa tsakanin shiyoyin nan guda shida. Sannan kuma a mai da shi wa'adi ne na shekara 6 sau ɗaya. To, in ka kalle shi kawai buƙatar su ce ta 'yan siyasa, amma tsari ne wanda yake da hatsarin gaske. Idan ka ɗauki batun karɓa-karɓa, muna da shiyoyi guda shida. Idan kuma ka mai da shi shekara 6, kaga duk shiyar da ta yi ba zai sake dawo mata ba sai bayan shekaru 30, sannan zai dawo wannan shiyar. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan kuma ka duba muna da jihohi 36. Idan yanzu misali a maɗauki shiyar kudu maso yamma, kuma a ciki shiyar jihar Lagos, to kaga daga nan shugaban ƙasa Tinubu yake. Idan ka ce za a yi karɓa-karɓa na tsawon shekara wannan guda shidan, to abin da zai faru, Lagos ba za ta saba ba da ɗan takara ba a sai bayan shekaru 210, sannan zai dawo ga Lagos, domin kowace jiha za ta yi lokacinta ne. In ya zawo jihar su, in ya dawo shiyar su, sannan wannan jiha da ta taɓa yi wasu ba za su yadda ba, su ma lokacin su ne. Kaga daga ganin wannan hatsari ne da shi da gaske a siyasance. Sannan abu na biyu kuma abu ne wanda ya ci karo ma da tsarin demokaradiyya. A demokaradiyya 'yan ƙasa su za su yanke hukunci waye suke ga ya cancanta ya zaɓe su, ko daga ina yake, in dai sun ga shi ya fi suke so ya yi, za su zaɓe shi. Sannan abu na uku kuma, yin hakan zai sa wato misali ko da a wasu jihohi da wasu shiyoyi akwai 'yan takara masu kyau, idan ba lokacinsu ba ne, to jihar da take da kuma ɓangaren da yake da wannan ko bara gurbi ne da shi za a zaɓa. Da haka in ka kalle shi zaka ga ƙarara san rai ne kawai na 'yan siyasa yasa suke ba da wannan, suna cewa wai zai rage kuɗin zaɓe, zai rage wane ne, abin da zai rage illa ya ƙara taɓarɓara harkar siyasa a Najeriya.
Profesa, wato hakan yana nuna cewa misali in ma an yi hakan ba sauyi za a samu kenan, sai dai a ƙara komawa baya kenan.
Ai baya za a koma sosai. Ai na maka lissafi misali. Ai a taƙaice wace jiha ce ko wace al'umma ce za su ce ba su da za a dakatar da su, su ba za su wannan takarar ba sai bayan shekaru 210. Kaga wannan abu ne wanda zai haifar da fitintunu wanda ba a san iyakacinsu ba. Kamar yadda na ce ma, a demokuraɗiyya mutane ne suke da wuƙa, su suke da nama, su ya kamata su ce ga abin da za su yi, ga wanda suke so a mulka, ba wasu kawai su zauna su ƙaƙama musu wani tsari ba.
Wanda kawai buyar buƙatar su 'yan siyasa ne.
Amma Profesa ya buƙaci da a rage wannan shekarun. Misali, a da in muna da shekara 8, yanzu ya rage, ya buƙaci a rage sai ya koma shekara 6. To baka ganin cewa misali, Profesa, wannan magana da ya misali bari hana cewa misali yanzu aka ga cewa in mutum bai dace ba, to ya san da cewa misali wannan shekara 6 ne, to kuma ya san wa'adi ɗaya ne da shi, maimakon cewa sai ya yi tenuwa biyu?
Wannan shine kuma hatsarin na biyu. Idan ɗaya daga cikin babban jigon demokuraɗiyya shine shugabanni su rinka ba da bahasi ga jama'a. Abin da ake yi da zaɓe shine idan aka zaɓi mutum a tsawon shekaru 4, in bai yi abin kirki ba, in ya dawo mutane ya zaɓen shi su zaɓi wani. Amma idan ka mai da shi shekara 6, komai rashin kyansa fa sai ya yi tsawon wannan shekaru 6n zai yi. Kaga inda shugabanni sun san ba su da wani lokaci da za su ba da bahasi ga mutane, abin da zai faru za su miƙe kafa ne su yi abin da suka ga dama na cin hanci da rashawa na komai da za a yi, muddin dai ba su kare dokar da za a ce an zo an tsige su ba. Haka shi ma abu ne wanda yake da hatsari, kuma ya ɗauke babban jigon demokaradiyya wanda shine ba'asin shugabanni ga jama'a.
Masanin kimiyyar siyasa kenan daga Jami'ar Bayero, Farfesa Kamilu Sani Fagge, a zantawarmu da shi.